Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na 5 wanda Khalisat Haidar ta rubuta. A hankali ya durƙusa kusa da ita yana kallon ta, ganin tun da ya dawo take ta bacci. Can ya kalli agogo ya dafa ta ya ce, "My friend, da gani ka san bacci mai nauyi take." Da ƙyar ta buɗe idonta ya ce, "Cikin ya daina miki ciwo?" Ta gyaɗa masa kai a hankali haɗe da lumshe ido. Ɗago ta ya ce, "Taso ki kwanta a ciki nan, maybe akwai sauro." Girgiza kai ta yi cikin sanyin murya irin ta mai jin bacci ta ce, "A'a, ni gida zan tafi." Bai kula ta ba, ya ɗaga ta ya riƙe ta. Ta fara jin jiri, ya ja ta zuwa bedroom ɗinsa ta ce, "No doctor, I want to go home." Kwantar da ita ya yi kan gadonsa, ya ɗau lallausan marufi ya rufe mata. Ya kai bakinsa kunnenta ya ce mata, "Go to sleep." Rufe ido ta yi, ya gyara mata gashin kanta a hankali ya ce, "Sai da safe, Samha." Miƙewa ya yi ya kashe mata fitilar ɗakin tare da jan wani sabon marufin ya ɗauka ya fita falo ya kwanta. Kashe wutan falon ya kwanta a kan three-seater ya lulluɓe kanshi haɗe da lumshe ido. Ya daɗe bacci bai ɗauke shi ba. Daga ƙarshe dai baccin ya yi awon gaba da shi. Bai tashi farkawa ba sai ana kiran assalatu. Miƙewa zaune ya yi bayan ya yi addu'ar tashi daga bacci. Ya yi kusan minti 20 a haka kafin ya miƙe ya shiga toilet ya ɗauro alwala. Raka'atanil fajr ya yi yana ta zaune kan darduma har ya ji za a tada sallah asuba a masallaci. Sannan ya miƙe ya fito ya kullo ƙofar ta waje. Ko da ya dawo durƙushe ya ganta kusa da gado, idon ta lumshe, ta haɗa tafin hannunta alamar addu'a take. Ya jingina a jikin ƙofa yana kallon ta cike da tausayi har dai ta gama. Tana ganin sa ta yi murmushi cikin sanyin murya ta ce, "Good morning, doctor." Ya mayar mata da murmushi ya ce, "Morning, yaya lafiyanki?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Na ji sauƙi yanzu." Miƙewa ta yi ta fara gyaran gado. Ya shiga bedroom ya yi wanka ya fito ya ba ta sabon abun goge baki ya ajiye mata a gaban mirror. Ta kalle shi ta ce, "Thank you." Murmushi kawai yayi ya fita. Main house ya nufa don zuwa gaida mami. A kicin ya same ta tana haɗa ma Abba breakfast, ya gaishe ta. Ta amsa ta ce, "Yaya kake?" Ya ce, "Alhamdulillah nake mami. Me yasa su Ramla ba su yi girki ba?" Ta ce, "Na ma gama ai. Tafiya zai yi shi yasa." Abu Turab ya ce, "Ina zai tafi?" Ta ce, "Shiga ka tambaye shi mana." Juyawa ya fita ya wuce part ɗin abbansa. Yana ƙoƙarin rufe briefcase ɗin shi ya shigo. Abba ya ce, "How are you?" Zaunawa ya yi kusa da shi ya ce, "Alhamdulillah. Tafiya za ka yi, Abba?" Abba ya ce, "Insha Allah. Ya magana da muka yi da kai ran nan?" Shiru Abu Turab ya yi. Lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Abba ya ce, "Wannan ba abin da za ka tsaya kana kallo na ba ne. Yakumba ta ce haɗa bikinka da na Yusuf za a yi." Kamar zai yi kuka ya ce, "Abba fa ni ba ni da kowa." Abba ya ce, "Wannan ba matsala ba ce, sai ka fara nema yanzu. Don ina jin nan da wata 5 ne bikin Yusuf ɗin. Idan kuma ka amince mu yi maka zaɓi, ai wannan ya yi." Abu Turab bai ce komai ba. Mami ta shigo da sallama riƙe da tire ɗin breakfast. Miƙewa Abu Turab ya yi ya sallami abban nasa. Ya fice. Jiya ransa ya ɓaci, bai ko kalli Khalisat da take gaishe shi ba a falo. Ya fice ya koma ɓangarensa. Ya kusa minti 20 zaune a wajen kafin ya shiga ciki. Shara ya same ta take yi a falo. Ya zauna kan kujera ya ce, "Well done." Murmushi ta yi bata ce komai ba har ta gama ta shiga kicin ma ta gyara. Ya miƙe ya shiga bedroom. Yana fitowa ya kalle ta ya ce, "Na haɗa miki ruwan wanka ki ji." Za ta yi magana wayarta ta ɗau ringing a jaka. Ƙarasawa ta yi da sauri ta ciro wayar ta ga momi ce ke kiranta. Kallonsa ta yi sai kuma ta zauna ta ɗaga kai da kunnenta. Daga ɗaya ɓangaren momi ta ce, "Samantha, kin shirya tafiya church kuwa?" Turo baki ta yi ta ce, "Momi, baki ko tambaye ni ya nake ba, ya cikina?" Momi ta ce, "Ok, ya cikin naki? Da fatan ya daina sauƙi." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya yi sauƙi." Momi ta ce, "Ok, to ki shirya kar ki yi latti. Sannan ki tabbata kin tafi gidan su Tela, kar ki kwana ke kaɗai." Samantha ta kalli Abu Turab da ke kallonta a hankali ta ce, "Ok mom." Daga haka uwar ta katse wayar. Ta miƙe tana kallonsa ta ce, "Zan je gida in shirya." Ya ce, Cinye ki za a yi a nan idan kika shirya? Murmushi ta ta ce, "A'a, zan ɗauko abu ne." Ya ce, "Pad za ki ɗauko ko?" Zaro ido ta ta ce, "A'a fa." Ya ce, "To." Ta langwaɓar da kanta ta shiru. Ya ce, "To tafi ki yi wankan ki tukunna." A hankali ta ce, "To." Sannan ta nufi wajen wanka. Ko kafin ta fito har ya kai mata jakar kayanta ɗakin. Tana fitowa ta shirya da sauri da sauri, tana tsaye a gaban miro za ta ɗaura ɗankwali aka buɗe ƙofar ɗakin. Juyawa ta da sauri ta tsaya a gun ganin Ilham. Ita kanta Ilham kasa motsi ta yi bakin ƙofar. Can ta juya da sauri ta fita daga ɗakin. Abu Turab ne da ke baya gun gym ɗinsa ya zagayo don ɗaukan coat da takalman shi. Yana zuwa bakin ƙofa ya ga takalman sista ɗin shi a bakin ƙofa. Kasa shiga ya sai ga ta ta fito, bata ko kalle shi ba za ta wuce sai ya riƙo ta da sauri ya ce, "Me kike nema nan, Ilham?" Fisge hannunta ta yi ta ce, "Yaya, wace ce ita?" Jawo ta ya jikinsa ya ce, "Ki tsaya ki ji, ita ba kowa ba ce, ƙawata ce." Kamar za ta yi kuka ta ce, "No yaya, me yasa kake haka?" Ɗago kanta yayi ya ce, "Wallahi friend ɗita ce Ilham, ki yarda da ni. Kin san ni ba ni da irin wannan matsalar." Ta ce, "Amma dai bai kamata ta shigo maka har bedroom ba. Sai ka ce ba musulma ba?" Ya ce, "No, ba musulma ba ce, Kirista ce." Shiru Ilham ta tana kallon shi. Ya ce, "Ki yarda da ni ‘yar uwata." Taɓe baki ta bata ce komai ba. Ya ce, "Sannan ki min alkawari ba za ki faɗa ba. Sannan ko Khalisat da Ramla ma ba na son ki faɗa musu." Turo baki ta ta ce, "Na ji." Ya yi murmushi ya ji hancinta ya ce, "Ke kaɗai ce sista ta da wacce nake ji da ita. Bari na je na yi miki introducing ɗinta. She is a nice girl." Girgiza kai ta yi a taƙaice ta ce, "No, ni saboda na tsani Kiristoci." Daga haka ta wuce ta bar sa gun a tsaye ya bi ta da kallo. Can ya shiga falon ya ga Samantha na haɗa kayanta, tana ganin sa kamar za ta yi kuka ta ce, "I'm sorry, doctor." Ya ce, "For what?" Hawaye ya cika idonta ta ce, "Ai ‘yar uwarka ta gani." Murmushi ya ce, "Ai babu ruwanta ita." Bata kuma cewa komai ba ta ɗau jaka za ta tafi. Ta ce, "Zan tafi." Ya mata wani kallo ya ce, "Sai kin yi breakfast tukunna." Ta ce, "No, na yi late for church." Ya ce, "To shi kenan, to ba za ki fita ba sai kin yi breakfast kin sha magani." Shiru tai tana kallon sa ya ce, "Yes, da gaske nake." Daga haka ya wuce bedroom. Zaunawa ta yi a falo ta yi tagumi. Bata ji shigowar Ilham ba sai ganin ta yi a falon riƙe da tire ɗin abinci. Ko kallonta Ilham ba ta yi ba, ta ajiye ta fita, sai kuma ta nufi bedroom ɗinsa. Samantha ta bi ta da kallo duk jikinta ya yi sanyi. Abu Turab na ganin Ilham ya ce, "Sista, kin rufe ƙofar ko?" Ta haɗe rai ta ce, "Breakfast na kawo maka, gashi can a falo." Miƙewa ya kama hannunta suka fito falo, yana kallon Samantha ya ce, Ga ƙaramar ƙawata na Rabi'a, amma muna kiranta da Ilham." Samantha ta kalle ta tana ƙirƙirar murmushi ta ce, "Okay, nice to meet you, Ilham." Babu yabo babu fallasa Ilham ta ce, "Same to you." Ta ƙwace hannunta ta hanyar ƙofa. Ko kaɗan Abu Turab bai ji daɗin yadda ta amsa ba. Ya bi bayanta suka fita tare, sai da suka yi nisa ya fusgo ta ya ce, "Me isa kika ba ta amsa kamar haka?" Sai ta ba shi amsa ta ce, "Saboda ni sam ba ta yi min ba." Haɗe rai ya ce, "Kenan ni ma ba kya so na?" Da mamaki ta ce, "To me ya haɗin ka da ita ma yaya? Ni fa gaskiya na tsane ta." Wani tsawa ya yi mata ta tsit kawai ya ce ta wuce. "Idan kika sake cewa kin tsane ta, ni ma kuma sai na saɓa miki saboda ban ga wani abu da ta yi miki ba." Juyawa ta yi wucewarta ta bar shi a gun a tsaye ya bi ta da wani mugun kallo. Can ya kwafa ya juya ya koma falo. Wayam ya ga falon ya kalli gun da takalmanta suke, ya ga ba su nan, wato ta wuce. Da sauri ya fita ya bi bayanta. Can ya hango ta za ta je main road, sai tafiya take da sauri da sauri. Bata san yana bin bayanta ba har sai da ya isa dab da ita ya fisgo hannunta. Ta juyo a tsorace tana kallon shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Doctor, church zan wuce yanzu fa, na kusa yin latti." Ya mata wani irin kallo ya ce, "To ba za ki ba, uwar me ake ƙara miki a church ɗin?"
Shiru ta yi tana masa wani irin kallo na mamaki. Ya ja hannunta ta dinga bin sa har suka iso gidan ya kulle ƙofarsa. Breakfast ya nuna mata ya wuce ɗaki. A hankali ta zauna ƙasa hawaye cike a idonta sai kuma ta fara kuka a hankali. Sai kusan ƙarfe 10 ya fito shirye cikin ƙananan kaya as usual kamar yadda ya saba. Bai ko kalle ta ba ya nufi gun breakfast ɗin da ke ajiye har lokacin ya zauna ya shiga haɗa tea ya ɗebi egg da sauransu ya fara ci. Kin ɗago kai kanta ta yi har lokacin hawaye take. Ya gama cin abin da zai ci ya miƙe ya yi kwanciyarsa kan dogon kujera. Ko kukan jini zaki ba za ki church ɗin nan ba yau. Ya faɗi hakan a zuciyarsa tare da jan tsaki a fili. Har 12:30 tana wajen a zaune shi ko ya yi bacci abinsa a hankali kwance. Kiran sallah ya sa shi tashi ya miƙe zaune yana kallon agogo. Ga mamakinsa har lokacin tana nan a yadda take. Ya miƙe bai kalle ta ba ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya fito. Ya jima a bedroom kafin ya fito don tafiya masallaci. Binsa da kallo ta har ya fita sai kuma ta fashe da kuka. Yana fita ya kulle ƙofar ta waje ya yi tafiyarsa. Ana idar da sallah main house ya shiga ya tadda Momi a bedroom da sister ɗinta Mariya. Ya zauna murmushi ɗauke a fuskar shi ya ce, "Momi, yaushe kika zo?" Ta ce, "Tun ɗazu, na yi zaton baka ma gidan ne. Baka je aiki ba yau kenan?" Ya shafa kansa ya ce, "Sai da yamma nake tafiya da weekend." Ta ce, "To Allah ya taimaka. Kwana biyu ka guje ni Aliyu." ‘Yar dariya ya ce, "Momi, aiki ne ya sha min kai wallahi." Hajiya Mariya ta ce, "To Allah ya rufe asiri." Miƙewa ya ce, "Amma sai da dare za ki wuce ko?" Ta ce, "Ni duk yadda na gani ma." Dariya ya ce, "In dai da daddare za ki tafi na san kafin lokacin na dawo daga aiki sai na maida ki gida." Ta ce, "To shi kenan, zan jira har ka dawo." Daga haka ya yi musu sallama ya fita. Ɗakin sisters ɗinsa ya leƙa ya gansu suna kallo a system. Tsaye ya yi a bakin ƙofa ya rungume hannayensa ya ce, "Ba Islamiyya yau?" Ramla ta ce, "Sai an jima." Kallon Ilham da take kallonsa yake ganin yadda ta haɗe rai tana kallon shi ya ƙarasa ɗakin ya ɗago ta. Ƙwace kanta take son yi tana tura hannunsa ya ɗauke ta cak suka fita daga ɗakin. Khalisat ta kalli Ramla suka taɓe baki a tare. A downstairs ya dire ta za ta gudu ya fisgo ta ya ce, "Haba ‘yar uwata, ba ki son abin da nake so kenan?" Kallon mamaki take masa sai kuma ta ce, "Santa kake yaya?" Da sauri ya girgiza kai ya ce, "No, ba haka nake nufi ba. Ba ta da matsala ne ko kaɗan. Assignment take kawo min ina yi mata. Sannan kuma gidansu ba yi da nisa daga nan gidan namu." Taɓe baki Ilham ta ce, "Ni dai ba na son tana zuwa har cikin falo da bedroom ɗinka, baka san shaiɗan ba ko?" Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar ya danne dariyarsa ya ce, "Na sani mana, amma kin san ɗan uwanki dai ba shi da matsala a gun wannan." Taɓe baki ta yi ta ce, "Ni dai gaskiya na gaya mata, na gaya maka." Jan hancin ta ya ce, "Ok, na ji ‘yar uwata, but ki daina ɗaure mata fuska please, kin ji?" Ta ce, "Na ji." Daga haka ya sake ta ya ce, "Good of you, kar kuma ki ce masu Ramla komai, more especially ma wannan Lisat ɗin." Bai jira cewar ta ba ya nufi ƙofa ta bi shi da kallo har ya fita. Yana isa part ɗinsa ya ganta zaune har time ɗin tana hawaye. Da kamar ba zai ce komai ba ya nufi bedroom ɗin sai kuma ya dawo yana kallon ta ya rungume hannu ya ce, "Yaushe ake tashi daga church ɗin?" Kallonsa ta bata ce komai ba tana share hawayenta. Ya ce, "Answer me mana." A hankali ta ce, "Ƙarfe 1." Kallon agogo ya ga ɗayan ta wuce. Ya koma ƙofa ya buɗe yana kallon ta ya ce, "Ok, tashi tafi. A gaida mutanen church ɗin gaba ɗaya." Miƙewa ta ta ɗau jakarta da books ɗinta ta nufi ƙofar. Tana fita sannan ta juya tana kallon shi. Rufe ƙofar sa yayi ta juya a sanyaye ta tafi zuwa gate. Ta buɗe a hankali ta fita. Gida ta nufa don ta san an tashi daga church ɗin. Tana isa ta shiga kicin don yunwa ba kaɗan ba take ji. Doya ta feraye ta soya da ƙwai ta haɗa da tea rabin cup ta dawo falo ta ci. Tana gama ci ta kwanta sai bacci. Hadari ne ya tada ta. Ta miƙe zaune da sauri tana kallon agogo ganin yadda garin ya yi duhu. Ta ga ƙarfe 5 har lokacin tafiyar ta katizin ya yi. Ya wuce ma tana bacci. Miƙewa tsaye ta yi jin iska ta hau sama da rufe Ta tashi ta hau rufe windo ɗin gaba ɗaya. Garin ya yi baƙi ƙirin. Tsoro ne ya kama ta, tunawa ta ita kaɗai ce fa a cikin gidan. Falo ta dawo ta rakuɓe jikin kujera, lokaci ɗaya ruwa mai ƙarfi ya sauko. Har shida ruwa ake kamar da bakin ƙwarya. Tsawon da ake ne ya ƙara rikita ta, don ba kaɗan ba ba ta son tsawa. Wayarta ta ɗauka ta fara kiran Momi. Ta kira ya kai sau biyar, no answer. Ta kira abanta, shi ma haka, ba amsa ba. Ta fashe da kuka ta kife kanta a kujera. Har ƙarfe 7 tana nan a haka. Can ta yi ƙarfin halin miƙewa za ta kunna wutar falon. Aka yi wata irin tsawa, ta koma da sauri ta rufe fuskarta. Ganin falon ya yi baƙi ƙirin saboda duhu ya sa ta miƙe cike da ƙarfin hali ta ƙarasa ta kunna. Sai ta ga babu wutan ma. Dawowa ta yi ta kunna wayarta. Ta shiga tunanin ko ta haɗa kayanta ta wuce gidan su Stella kawai. Ba ta tsaya wani tunanin ba, ta wuce sama da sauri ta ɗauko yunifom ɗinta da duk abin da ta san za ta buƙata ta zuba a jaka. Ta canza kayan jikinta, sannan ta dawo falo ta shiga sto don ɗauko lema. Tana ɗauka ta fita. Nan ta ga ruwan ba na wasa ba ne ake yi, ga iska. Ƙin komawa falo ta yi, ta yi tsayuwa a balkoni. Har 8 na dare, hawaye ne ya shiga sako mata. Can ta rufe ƙofar kawai ta shiga rigar ruwa a haka da umbrella ɗin. Mai gadi ya leƙo daga windon ɗakinsa ya ce, "Madam, ina zuwa cikin ruwan nan?" Ta kalle shi ta ce, "Gidan su anti zan je." Bata jira me zai ce mata ba ta fice da sauri. Haka ta dinga tafiya duk a tsorace, ta bi ta ƙanƙame lemar ganin iska na neman ɗauke ta, ga walƙiya da ake ta take ta fama haskawa. Ta ɗan yi nisa ta ji haushin karnuka, bata kuma san ta ina ne haushin yake zuwa ba. Bata san lokacin da ta wurgar da lema da jakar hannunta ba. Ta fasa wani ihu ta fara gudu. Tun daga nesa ta hango mota na tahowa. Hakan bai sa ta fasa gudun da take ba. Ganin an dallare ta da fitila ne ya sa ta tsaya tana rusa kuka. Duk ta yi jagab ta jiƙe. Ana buɗe motar ta ci gaba da gudunta. Bin bayan ta yayi da sauri, sai da ya iske ta ya fisgo ta. Ta fasa ihu, ko ina na jikinta na rawa. Daga sama har ƙasa yake kallonta. Ta rufe bakinta da hannunta. Lokaci ɗaya shi ma har ya jiƙe ya ce, Ina kika fito za ki je?" Hanyar gidansu kawai ta iya nuna masa. Ya ja ta suka nufi gate. Ya ciro mukulli ya buɗe yana riƙe da hannunta. Suka shiga. Ya buɗe ƙofar falo ya shigar da ita, sannan ya buɗe gate ya fita. Ya shigo da motar. Yana gama fakin ya fito ya rufe gate ɗin. Ya koma falo, tana nan tsaye inda ya bar ta. Sai rawan sanyi take. Kunna wutan falon ya ta sunkuyar da kanta ya ce, "Baki tafi church ɗin kin tsaya a can ba? Baki ga hadari ba?" Shiru ta bata ɗago kanta ba. Ya taɓe baki ya rufe ƙofarsa ya wuce bedroom ya ɗauko towel ya dawo ya miƙa mata. Karɓa ta ganin ta ƙi motsi ya ce, "Sai ki shiga ban ɗaki. Canja kaya haka ki daina rawar sanyi." Bata ce komai ba ta nufi bedroom ɗin nasa ta shiga bayi ta cire kayan ta ɗaura towel ɗin jikinta. Gado ta raƙube don wani mugun sanyi take ji. Fita Abu Turab ya yi bayan ya ɗauko umbrella ya nufi main house. Mami da ke bedroom ɗinta tare da su Ramla ta ce, "Har ka kai ta?" Ya ce, "Eh mami, na kai ta." Mami ta ce, "To me na yawo da jiƙaƙƙun kaya kuma?" Ya ce, "Yanzu zan tafi in cire." Bai jira ta ce komai ba ya fita ya shiga ɗakin su Ramla. Closet ɗinsu ya buɗe. Yana waige-waige ya ɗauki wani riga mai kauri da ya yi kama da na bacci ya rufe firij ɗin. Daidai lokacin da aka buɗe ƙofa. Ya yi sauri ya ɓoye riga a bayansa. Khalisat ce ta shigo. Daga sama har ƙasa take kallon shi ta ce, "Me kake ɓoyewa ne yaya Abu?" Ya haɗe rai ya ce, "Nothing." Ƙarasowa ta yi za ta zagaya ta bayan shi. Ya maza ya juya ya tura ta kan gado ta faɗi. Kafin ta juyo har ya fice, ta miƙe da sauri ta bi bayan shi. A stairs ya kusa cin karo da Ramla. Ta ji ya ɗora mami tea. Ya ɓoye riga a bayansa da sauri ta ce, "Yaya Aliyu, me kake ɓoyewa?" Bai tanka ba ya sauka ta bi shi da kallo, sai ga Khalisat da gudu ta ce, "Sista, me a hannunsa ne?" Ramla ta buɗe hannu alamar bata sani ba. Abu Turab na fita ya ɗau umbrella ɗinsa ya nufi fat ɗinsa. Yana shiga ya sa key ɗin ƙofa don ya san za su iya biyo bayan shi. Har lokacin tana durƙushe kusa da gado ta takure waje ɗaya. Kashe esin ɗakin yayi gaba ɗaya ya ƙaraso ya durƙusa a gabanta ya miƙa mata rigar ya ce, Gashi nan, tashi ki sa wannan. Ba tare da ta kalle shi ba ta sa hannu ta karɓa. Ya miƙe ya buɗe closet ɗinsa ya fito da jallabiya ya fita. Tashi tsaye ta yi ta sa rigar, ta ga iyakarsa da kaɗan ya wuce gwiwarta. Banɗaki ta ƙarasa, har lokacin rawan sanyi take. Ta shanya masa towel ɗin ta fito ta koma inda take ta zauna. Bayan kusan minti 30 har bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji muryarsa a kanta. Buɗe ido ta yi da sauri ta gansa a durƙusa a gabanta. Yana sanye da jallabiya, hannunsa riƙe da kwaf ɗin tea, ya ce, "Gashi wannan, karɓi." Sunkuyar da kanta ta yi ta sa hannu ta karɓa, ya miƙe ya fita. Ba laifi ta sha tea ɗin da yawa, ta ajiye wanda ta rage. Ta kalli agogo ta ga 10 ya kusa, wayarta ta tuna yana cikin jakar da ta yar a titi. Jinginar da kanta ta yi a jikin gado a sanyaye, sai gashi ya dawo yana rungume da hannayensa yana kallon ta ya ce, "To tashi ki kwanta, sarkin 'yan zuwa church." Bata ce komai ba ta miƙe a hankali tana kallon gadon. Hawa ta yi ta takure gu ɗaya ta kwanta. Ya yi murmushi ya rufa mata abin lulluɓa ya ce, "Sai da safe." Murya can ƙasa ta ce, "Thank you." Kashe mata fitila ya yi bayan ya ɗau wani bargon ya fita ya rufo ƙofar. Falo ya koma ya kwanta a kan three-seater kamar yadda ya yi jiya. Can cikin dare tarinta ya tada shi. Ya daɗe a zaune ganin har lokacin yi take yi, hakan ya sa ya miƙe ya nufi bedroom ɗin. Buɗe ƙofar ya kunna fitila ya ƙarasa ya cire bargon yana kallon ta. Karkarwa ya ga tana yi, ga numfashinta na sama-sama. Ta buɗe ido tana kallon shi. Hannu ya ɗaura a kan goshinta ya ji zafi sosai. Ya riƙe hannunta a hankali ya ce, "Kina da asma ne?" Girgiza mai kai ta yi. Ya ce, "Amma kuma kina da pneumonia ne?" Bai jira ta ce komai ba ya miƙe ya buɗe closet ya fito da wata babbar suweta ɗinsa. Ya dawo ya ɗago ta ya sa mata. Ya kwantar da ita. Kallonta ya tsaya yana tunanin taimakon da zai mata ganin yadda numfashinta ke yi yana miƙewa kamar miƙewa ya ɗauko robe ya dawo ya buɗe zip ɗin suweta ɗin ya miƙa mata ya ce, "Tashi ki shafa a ƙirjinki, zai taimake ki ki daina wannan numfashin." Jin bata ce komai ba ya buɗe ya ɗiba, sai kuma ya rasa yadda zai yi. Ya tsaya yana tunani idan 'yan uwansa ne ai kawai shafa musu zai yi. Can ya ɗaga rigar baccin nata ya zuge ya fara shafa mata rob ɗin a hankali. Hannunsa ta riƙe da sauri ta ce, "Doctor." A hankali ya ce, "Eh, sunana doctor, sai kuma me?" Bai kuma sauraron ta ba ya shafe mata duk jikinta da man zafin. Rufe ido ta yi ta ƙi buɗewa. Yana gama ya zuge zip ɗin suwaita ɗin ya lulluɓa mata bargo, murya can ƙasa ya ce, "Go to sleep." Bata ce komai ba, bata kuma buɗe idonta ba. Ya miƙe ya kashe fitilar ya fita. Har 7 bata tashi daga bacci ba, shi ma bai tashe ta ba sanin jiya bata yi wani baccin kirki ba. Wanka ya yi ya fito ya gama shirinsa a ɗaki, sannan ya dawo falo ya kunna laptop yana dube-dubensa. Can ya miƙe ya shiga kicin don haɗa kofi. Yana fitowa ya ga ƙofa a buɗe, ya kalli ƙofar bedroom ya ga shi ma a buɗe. Da sauri ya ƙarasa bedroom ɗin don a tunaninsa tashi ta yi. Ta yi wucewarta. Still ya yi bakin ƙofa ganin Khalisat a tsaye, ta juyo tana masa wani irin kallo, duk ya dibibice gaba ɗaya ya gigice. Juyawa ta za ta wuce ya riƙo ta ya ja ta suka fita balcony ya ce, "Look Lisat, she is just a friend ɗina, ba ta da lafiya ne wallahi." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai ba ruwana, ko na ce maka wani abu ne? Ni dai ban ce komai ba, ba ruwana." Marairaice mata yayi, "Baki yarda da ɗan uwanki ba ko?" Wani kallo ta jefa masa ta warce hannunta ta ce, "Eh, ni ban yarda da kai ba kuma dama shi ya sa gaba ɗaya kwanakin nan ba ka son muna zuwa wajenka ko?" Haɗe rai ya ce, "Na gaya miki mara lafiya ta ce." Taɓe baki ta ta juya ta yi wucewarta. Da sauri ya bi ta ya fisgo ta fuskarsa a ɗaure ya ce, "Abu ɗaya zan gaya miki, ba don kin ganta ba." Sake ta kawai ya yi ma ya koma falonsa. Bai daɗe da shigowa ba Peter ya kawo masa breakfast. 8 saura 'yan mintuna ya shiga bedroom bayan ya gama cin abinci.
Zai ci abincin da aka kawo masa. Zaune ya ganta a kan gado ta lulluɓa da bargo. Tana ganinsa ta sunkuyar da kai ta ƙarasa. Ya ƙaraso bakin gadon yana kallon gashinta da ya rarrabu gaba ɗaya ya ce, "Good morning." Kallonsa ta yi, ta yi murmushi, ba ta ce komai ba. Cire bargon jikinta ya ta jawo ta daɗa rufewa. Buɗe ido ya sai kuma ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ok, ya lafiyarki?" Kai ta gyaɗa masa ya juya ya fita. Miƙewa ta bayan ta cire bargon ta nufi toilet. Ta tara ruwan zafi ta sirka sannan ta wanke fuskarta. Tsaye ta gan shi a bakin gaban mirror ta juya masa baya da sauri. Ƙarasawa ya bayan ta ya dafa shoulder ɗinta ya juyo da ita. Ji ta kamar ta nutse, cikin sarƙewar murya ta ce, "Ina kwana?" Kallon ƙwayar idonta yake sai kuma ya yi murmushi bai ce da ita komai ba. Ta sunkuyar da kanta. Sake ta yayi ya ce, "Zan tafi aiki yanzu." Da sauri ta ɗago tana kallon shi ta ce, "Ni ma zan je school." Kallon agogo ya da sauri ita ma ta kalla kamar za ta yi kuka ta ce, "Me yasa baka tashe ni ba?" Ya langwabar da kai ya ce, "Saboda baki da lafiya." Ta ce, "Ni na samu lafiya, zan iya tafiya." "To uniform ɗinki fa?" Zaro ido ta yi, tunawa ta yi ai ta jefar da jakar a titi. A hankali ta ce, "Na yadda jakar a hanya, doctor." Shiru yayi yana kallon ta sannan ya ce, "Ok, to bari na ɗauko miki." Daga haka ya juya ya fita. Ta koma a hankali ta zauna kamar wacce ta tuno wani abu. Kuma ta miƙe ta shiga toilet ta fara haɗa ruwan wankan. Bayan kusan minti 15 ta fito ɗaure da towel ɗinsa. Zaro ido ta yi ganinsa ta juya da sauri za ta koma bayin. Ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ni dodo ne da za ki kalle ni ki juya?" Kasa shiga toilet ɗin ta yi ta kuma kasa juyowa. Ya tsira mata ido daga sama har ƙasa. Haka kawai ya ji ya kasa tsayuwa. Can ta juyo a hankali jin bai kuma cewa komai ba tana kallon shi. Ɗauke ɗauke kai gabansa ya shiga faɗuwa. Ta ƙaraso a sanyaye ta ce, "Yi haƙuri." Ya yi ƙarfin halin kallonta ya ce, "Better, uniform ɗinki sun jiƙe, kawai ki bari gobe sai ki tafi school ɗin." Shiru tai bata ce komai ba. Ya ɗauke idonsa ya ce, "Bari na ɗauko miki wani abun." Gaban madubi ya nufa ya nuna mata man shafawa ya ce, "Gashi nan, ki manage da wannan." Sunkuyar da kanta ta juya, ya juya ya fita. Main house ya tafi ya ga mami ce kaɗai a falo tana kallon wani program. Ƙannensa duk sun tafi boko. Ta kalli agogo ta ce, "Baka tafi aiki ba har yanzu, Haidar?" Ya ce, "Eh, yanzu zan tafi. Wasu takardu da na ba Ilham ne zan karɓa." Daga haka ya wuce sama, ta bi shi da kallo. Yana shigowa ya kulle ɗakin ya buɗe closet ɗinsu. Ganin ta fi son saka dogayen riguna ya fito mata da wani baƙin abaya da gogagge da kuma bel ɗinsa. Har da sabbin inner ɗinsu gaba ɗaya ya ɗauko mata. Tunanin yadda zai fita da kayan ya fara yi. Can ya leƙa window sai kuma ya dawo ya ɗau towel ɗinsu da ke baje a kan gadon ya yi wrapping ɗin kayan ya koma gun windon ya jefa ya rufe wajen. Sannan ya dawo ya buɗe bedside drawer ya fito da wani full sheet, wani full sheet ɗinsu har uku ya linke yana riƙe da shi ya sa a hannu ya fita. Ya sallami mami ta bi shi da kallo ya fita. Yana zagayawa ya ɗau kayan ya nufi part ɗinsa. Zaune ya same ta a gaban madubi har lokacin tana shafa mai. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai ya ajiye mata kayan a kan gado. Ya juya ya fita. Cikin 'yan mintuna kaɗan ta gama shiryawa ta fito ta same shi a zaune a falo. Sosai kayan suka yi mata kyau kamar Balarabiya. Hakan ya dinga kallon ta har ta ƙaraso kanta a ƙasa ta ce, "Thank you, doctor." Ya ce, "Welcome, ga breakfast." Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, gida zan tafi." Ɗaga kafaɗa ya ce, "As you wish, uniform ɗinki suna balcony." Ta ce, "To." Sannan ta nufi ƙofa ya bi ta da ido. Sai da ta buɗe ƙofar sannan ta juyo ta kalle shi suka haɗa ido. Ɗauke kai ta yi da sauri ta fita. Ya lumshe ido na kusan minti 7 sai kuma ya miƙe ya ɗau makullin motarsa ya fita. Ko da ta isa gida bata damu ta kunna wayarta ba, sanin ba lallai ta kawo ba duk da ta san momi ƙila su momi sun yi kiranta.
Gabanta ya faɗi tunawa da ta Momi za ta iya kiran gidan su Stella su ce ba ta je ba. Miƙewa ta yi da sauri ta fita zuwa gun mai gadi ta ce, "Please ka ara min wayarka, idan kana da flashing power zan kira wasu Momi." Miƙa mata ya ta karɓa, tana flashing. Ba a jima ba sai ga kiran Momi ya shigo. Ta ɗaga ta ce, "Momi." Daga ɗaya ɓangaren Momi ta ce, "Samantha, me ya samu phone ɗinki ne?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya faɗa ruwa." Momi ta ce, "Me yasa baki tafi school ba?" Ta ce, "Momi, gaba ɗaya tari nake yi, bana jin daɗi." Momi ta ce, "Baki je gidan Stella ɗin ba kenan?" Ta ce, "Eh Momi, ina gida." Momi ta ce, "To Jesus gaba ɗaya ya kare min ke, kin ji? Kar ki damu, gobe ina hanya. Ki ɗau kuɗi ki siyo maganin tari." A hankali ta ce, "Okay Momi." Daga haka suka yi sallama, Samantha ta yi kwanciyarta. Sai can kusan 11 ta tashi ta fara gyara ko'ina na gidan kafin 12 ta gama. Ta wanke uniforms ɗinta ta shanya, sannan ta shiga kicin, nan ma ta gyara ko'ina, tunanin abin da za ta girka ta shiga yi. Can ta yi deciding ta yi jollof rice da sauce ɗin cow meat, sai kuma plantain. An jima kafin ta fita ta haɗa tea, sai ta soya ƙwai ta fito sai ta kwanta bacci. Ba ita ta tashi ba sai wajen 4, ta kunna TV ta yi kallon kusan awa ɗaya. Miƙewa ta yi jin tana jin yunwa, ta shiga kicin don yin girkin. Da yake akwai komai a gidan, kafin ƙarfe 6:30 ta gama. Ta ɗebi abincin za ta ci, ta fita zuwa falo, ajiyewa ta yi ya huce, ta tafi ta yi wanka. Tana ɗaure da towel ta dawo ta ɗau abincin tana fara ci Abu Turab ya faɗo mata. Haka kawai ta ji tana son kai masa, duk da ba da yawa ta yi abincin ba. Kallon agogo ta yi ta ga 7 ta gota, ta san ya dawo daga aiki yanzu. Bata wani ci abincin da yawa ba, ta miƙe ta koma kicin ta zuba masa shinkafar a warmer. Ta ɗebi sauce ɗin ta zuba mai a wani kula, ta ɗau wani transparent breakable bowl ta zuba masa vegetables a kai ta rufe. Ta sa su a gaba ɗaya a cikin wani basket, sannan ta dawo falon ta ajiye.